Baba Suda, Sarkin Labari.
An kira ta ta je a yi mata aiki, za a kama mata saurayin taram a hannu, babu zancen guduwa, idan suka yi auren ma har ke ta hazo za su yi su bar ƙasar gaba ɗaya.
Auren zai tabbata kuma za mu tafi.
Ina?
Ƙasar dai za mu bari.
To amma fa sai dai akwai sharuɗa da ƙa'idoji, kuɗin aikin idan ta je a bayan kujera take zubawa aljanin ya je ya kwashe abinsa da kansa, wasu kuma ta bayar a hannu za a je a sai akuya a yanka.
Za ta sai akuya, ta sai turare da dai sauransu.
To tun da dai yanzu duk ta yadda an yi aikin, ko ya ci an yi auren, ko kuwa dai aka ƙare, ko da dai ita kuma wata cewa aka yi kawai ta kwanta ta mimmiƙe ƙafafuwa a kan gado ta sharar bacci, cikin dare aljanin zai je ya yi mata aikin ƙoda sabuwa ma zai dasa mata.
Cewa ta yi aljaninta ne zai zo da daddare na kwanta a kan shimfiɗa ta, zai zo da daddare ya canja min. Eh, ai min da shan ƙodar.
To ta dai biya kuɗin, za kuma mu jiya suka yi da aljanin cikin dare lokacin da ya je zai dasa mata ƙodar. Ita kuwa wata uwa da ta ‘'yar bata je gunda za a yi mata aikin kama saurayin a hannu babu zancen guduwar ba, amma fa sai dai ta shiga fargabar ko irin samarin shaho ne ya je ya yi wa ‘'yar ta kwance-kwance.
Sharrin samarin da na tsoro kai ya hau kanta.
To yanzu dai baya ta riga ta ma haihu, al'amarin ya kace me ya bar uwar amaryar cikin wani hali.
Ta kai ana cewa za a fasa, sun aiko a basu kayan su. Kuma naga ta samu miji na gwammace.
Tab'ijan za mu jiya aka yi aka haihu a ragaya uwa amarya take shirin za ta yi kuka. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabun ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wacce gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya amince da ɗaga likafar Malam Shehu Suleiman daga mukamin na'ibin limamin masallacin Juma'a na garin Bebeji zuwa babban limamin masallacin. A nan kuma Majalisar Dokokin Kano ta yi kira ga gwamnatin jihar da ta ɗaga likafar asibitin sakatariyar masu yi wa ƙasa hidima NYSC da ke garin Takai zuwa babban asibiti, bayan da ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Takai Musa Ali Kachako ya miƙa ƙudurin hakan a zaman majalisar na yau Litinin. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda bayan wasu matasa sun shammaci hukumar Hizba sun je sun yi auren titi, auren gangan, asirinsu ya tonu.
Za mu fara ne da saƙon Abbas kan Gadama da ya ce Baba Suda kenan, ya kamata hajiya gwamnati ta sa doka mai tsanani akan irin wannan auren. Abba Jasi Indabo, ga naka ra'ayin da kace ai kuwa ya kamata a ce a ɗauki mataki mai kyau domin hakan ya zama izina ga 'yan baya. Mu je ga ra'ayin Maman Yazid Nawara da ta ce kai duniya, daga wannan sai wannan, Allah ya shirya al'ummar Annabi, amin. Ra'ayin Ismail Abubakar kuwa cewa yi Allah ya shirya Baba Suda. Mu karkare da saƙon Abubakar Awwal Tsamiya Babba da ya ce ya salam, gaskiya wannan abun bai yi daɗi ba fa, kuma ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Gare ka Soron Ɗinki.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda ƙoƙarin mallake saurayi sai an riƙe shi gamkar ya gudu ya sa wasu mata ‘yan gida ɗaya suka faɗa hannun wata mata wacce suka yi zargin ta kai su ta baro su ta sha su basilla. Saboda zargin ta ringa kiran ‘yan matan gidan nasu bi da bi har ma da wata bazawara a cikinsu, wai su je ta yi musu aikin mallake saurayi a riƙe Shigam a hannu babu zancen guduwa. Kuma ita aikin nata kamar yankan wuƙa yake, babu shakku a cikinsa nan da watan maulidi kowace tana ɗakinta. Don ita ma bazawara mai zaman gidan yanzu yanzu miji zai fito a ɗaura aure. Kuma sannan duk mazajen da za su samu masu ‘yan abubuwa a hannu ne ba ƙandasu ba, don ta farkon ma da aka kirawo ta taje za a yi mata aikin har alkawari ta yi mata, idan suka yi auren ma ke ta hazo za su yi su bar ƙasar nan. Amma fa sai dai kawai akwai ‘yan sharuɗa da ƙa'idoji, kuɗin aikin idan ta je a bayan kujera za ta rinƙa zuba su, aljanin ya zo ya kwashe abinsa da kansa, su kuma sauran a hannu za ta bayar, aljani bai da akawun. A je kasuwa a sai baƙar ƙatuwar akuya a yanka.
Sai na kawo an ɗan taimake ni, za ta fi ni je na kawo mata kuɗi ₦59,700, za ta sai akuya, ta sai turare da dai sauransu. Dan ni wallahi mata ta idan ban kawo kuɗin nan ba gaskiya da matsala kaza kaza, har ma da barazanar za ta illata ni. To ni dai haka na zo waya hannuna ma na ɗaga na siyar na je na kai mata kuɗin. Kuma ta ce bayan watan Maulidi idan abu bai tabbata ba za ta dawo min da kuɗi na, saboda aljanin ta shi yake bata kuɗin, kuma shi aljanin ba mutsiyaci ba ne. To ni kuma yanzu abu bai ba, kuma ni ban ga abin da aka yi mun ba, kuma ban ga an sai akuyar ba. Ba abin da ya tabbata. A ta yi auren zai tabbata kuma za mu tafi.
Ina?
Kuma abu bai tabbata ba. Ƙasar dai za mu bari.
To amma misali ke da aka ce miki ki kawo kuɗi har kika je kika sai da waya kika kai kuɗi, baki tunani na cewar anya abin nan ba lallai ya zama gaske ba?
Gaskiya ni dai ban yi tunani ba, dan da na zo gida ma kasa bacci na yi. Sai da safe na ɗauki kuɗin nan na je na kai mata saboda ban san me ta yi mun ba. Ni dai sai da na je na kai kuɗin nan, kuma tun da na kai kuɗin nan sai ta ce kan in ƙara zuwa har sai a biya tabbata. To ni ko ban kuma komawa ba sai yanzu da batun haƙƙi na ya kai ni.
To bayan wannan ɗin dai akwai kuma ‘yar uwar ma matar aure wacce take ciwon ƙoda, don haka sai ta ce ta gaya mata cewa kawai ta kwanta ta mimmiƙe ƙafafuwa a kan gado, te ta sharar barci cikin dare aljanin zai je ya yi mata aikin ƙoda, sabuwa filma zai dasa mata.
Cewa ta yi aljaninta ne zai zo da daddare na kwanta akan shimfiɗa ta, zai zo da daddare ya canja min. Eh, ai min da shan ƙodar.
To duk yanda aka yi an canja miki ɗin, kin ji sanda ya zo ya canja ɗin?
A'a, ni ban ga komai ba, ko mafarki ma ban ba. Da safe sai ta ce min wai ai an min, me na gani? Na ce ban ga komai ba. Sai cewa ta ai an min, ta da ki ƙirji na gashi nan an miki. To kuma kwanan nan ma ciwon sai da ya kai ni asibiti. Ni kuma na ce ta ban haƙina, tunda dama ta yi ikirarin in dai aiki bai ba za ta dawo mana da kuɗaɗen mu. Da ni da ƴan uwana ne ta yi musu suma aiki akan aure.
To da yake dai ita wannan ɗin zabiya ce tana da muryar waƙa, sai ta ce wai ai har waƙa ta sa ta yi mata mai daɗin gaske, aka je aka bugo ta a Zoo Road. Yanzu gashi ba kuɗin yin waƙar kuma ba mazajen auren ga ‘yan uwanta, kuma aljanin bai yi mata aikin ƙodar ba, shi yasa suka kai ta ƙara kotu.
Ina fa aka yi auren? Ba wacce aka aurar a cikinsu, ba wacce take ɗakinta, duk suna gaban mahaifiyanmu.
To samarin suna nan ko sun gudu?
Gaskiya baya ya sa su ma abu ma da malmalewa yayi. Yanzu fatanmu shine Ubangiji ya sa haƙƙinmu su dawo hannunmu. Sannan kuma ina jan kunne ga al'umma, duk mutumin da zai zo ya ce maka shi yanzu zai maka kaza, to wannan kuskure ne. Allah ne yake yi, ba ɗan adam ba, ba kuma wani aljani ba.
Ashe kin san haka?
Na san haka, amma a lokacin da ta zo mana kwata-kwata yadda ka san da wani abu, yanzu yanzu za ta ce mu je mu kawo kuɗi, wallahi sai mun kawo. Har wani tayim take baka, kuma jikinmu yana rawa sai mun kawo mata wannan kuɗin.
Na ganki da carbi, da kin manta inda yake ne?
Wallahi ina jan carbi na ko da yaushe, ni ma abociyan ma carbi ce. To yawan ma ina ga kiran Allah da nake na kai kuka na ya bayyana mana ita dandana.
Allah sarki, wohoho iyaye mata, Allah ya sa a fahimta, amma dai duk da cewar wadda suke zargin bata kai ga zuwa kotun ba, sai muka lalubutan Garahu don jin nata ɓangaren, amma bata samu ba da martani ba, wataƙila sai ko a nan gaba idan ta zo kotun. Domin dai kotun ta shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba ta karɓi ƙara ta kuma sa musu rana a ƙayyato ta, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarare da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Real Dahiru ta Ubarkum, ya ce dama an ce kwaɗi mabuɗin wahala, mu dai dan Allah idan an je kotu a ɗora mana 'yan zazu domin jin yadda labarin yake dalla-dalla. Sunusi IG Kano ya ce sun gamu da sarkin Gidoga kenan, sai dai mu ce Allah ya tsananta rabo. Yayin da Musbahu a wake tamburawa ya subhanallahi, wai yaushe mata za su hankalta ne su gane cewa in ka samu daga Allah ne, in ma ka rasa daga Allah ne, sai dai na tsibbace tsibbace su dawo kan hanyar gaskiya. Ai daman an ce in ka ƙi sharar masallaci ka yi ta kasuwa, Allah ya ganar da mu baki ɗaya. Aminu M Hussein Magashi ya ce kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa, wallahi duk wanda ya saki Allah ya kama waninsa to ya haɗu da wahala kala-kala. Aisha Dauda ta ce idan ni alƙali ya ce ba zan yi irin wannan shari'a ba sabida kun yarda da ita ba ku yarda da Allah ba, Allah dai shi kyauta. Musa Dahiru ɗan jarida ya ce kai jama'a, wannan abin dai da aka yi musu shine daidai, wasu za su ɗauki darasi a kai su dinga miƙawa ga Allah lamarinsu. Yayin da Nuru A Limawa ya ce Baba su da wannan sun gamu da sharin zuciya, wannan daga jima damfara ce, ba wai aljani ne da zai ɗauki kuɗi a bayan kujera ba, Allah dai ya kiyashe mu sharrin shedan. Wasu kenan daga cikin tarin sakonninku akan wannan maudu'i na wannan rana. Gare ka Soran Ɗinki.
To me dala sai mu ce Allah ya sa ganin buzu a masallaci ya sa tinkiya te wa'azi, amin. To a nan kuma wata uwa ce da ita kuma ta ‘yar bata je wajen da za a yi mata aikin kama saurayin a hannu bayan ya kawo kansa ba. Ita kuma ta shiga ruɗani da fargabar gudun karfa ta je ko saurayin ‘yarta ta samarin shaho ne ya yi wa ‘yar ta kwance-kwance. Kuma wani ikon Allahn sai gashi ya fito bai yi kwance-kwancen ba ya kawo komai, ita kawai ake jira. Amma ita kuma babu labulaye ba zanin gado ana ta ɗagawa. Don haka sai ta karɓi bashin zanin gadon da labulayen aka yi biki aka tare. Yanzu kuma bashin ya zame mata yaɗin mage ake ta binta har aka kai ta kotu.
Auren yarinya ne, auren nan kuma kan ai auren yarinya matsala ta zo ta samu da saurayin. Kuma na ga ta samu miji na gwammace in ci bashi in yi bikin nan in kauda yarinya don tsare mata mutunci. Har ta kai ana cewa za a fasa, sun aiko a ba su kayan su. Ni kuma na gwammace in karɓi bashin zannuwan gado da labulaye. Kuma ba ni ma da kayan da sa in fita biki. Da yan rikice a hannunta 62,000 take bina. Daga ta uku kenan.
Wani sai ya ce da me zai hana a farko ki haƙura ki ce a yi bikin babu labulayen babu zanin gadon tunda dai ba dole ba ne.
Ai labule kaga suturar ɗaki ne ko za a kai yarinya ba labule ne? Shi ne abin da ya sa na gwammace in karɓa don a yi bikin. Sharrin samarin na tsoro kai ya hau kanta tunda an yi an yi ta ce sai shi, shi ma ya ce sai ita.
Misali shi zanin gadon ba za a iya shimfiɗa tabarma ba.
Ai ba a shimfiɗa tabarma a kan gado ko?
Yanzu me fatan?
Allah ya bani abin da zan biya ta.
To fatan dai iyaye za a ƙara kulawa, don kar a je garin dagiya sai an yi abin da bai zama dole ba ya zo shi kuma yana jefa ku cikin wani hali na mawuyacin bashi a kai ku kotu, ala kyauta. Za mu je ga bitar rahotannin 'yan zazu.
Yau ta rahotannin zazun za mu fara murɗawa ne ta ɓangaren dattijan 'yan zazu Abubakar Sabo, wanda ya shiga yankin mazauna ɗan goro da ke karamar hukumar Kumbotso, har ma yankin suka nemi gwamnan Kano tsoma baki dangane da filayensu da suka ce ana neman ƙwace musu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kwana 2 kenan zuwa 3 da samun labarin cewar gwamnati za ta zo za ta auna wannan guri, za ta yi kasuwar 'yan lemo, za a dawo da sunan guri da kuma wata kasuwa. Irin adalci na mai girma gwamna bai san wannan abu da yake Faruwa ba. Hakika mai girma gwamna ya ji wannan koke namu, in Allah ya da wannan abu muna kyakkyawan zaton ya zo ƙarshe.
Mika kokenmu ga mai girma gwamna, mutum ne mai sauraron talakawa.
Mu ƙara gaba wajen rahoton Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, wanda ƙungiyar Gwammaja Ina Mafita ta raba wasu ɗaliban yankin Gwammaja littattafai da uniform.
Littafi, littafi, littafi da uniform, littafi, littafi.
To, suna Tijjani Alhaji Isu Dan Mai Kunu, ni ne ciyaman na ƙungiyar Gwammaja Ina Mafita, wanda da kansu 'yan unguwa suka sa gudunmawa, wadda gudunmawar ce yanzu ta bamu ƙarfin ma yanzu da muka shigo makarantar nan muke wannan raba tallafi ga wayannan yara ɗalibai.
Alhamdulillah, mu muna cikin waɗanda aka ɗauka a iyayen ƙungiya. Wato za su kai misalin makarantu 10 a cikin wannan yanki na Gwammaja, kuma wannan somin taɓi ne.
A rahoton Hassan Mahmud Yawu kuwa, ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ce ta magantu a yankin 'yan Shana da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, inda suka ce ashirin suke su kwato musu hakkinsu bayan sun buɗe ofishi a yankin.
Sunana Abubakar Musa Abdullahi, Darakta na Sustainable Growth Initiative for Human Rights Development. Dalilin buɗe wannan ofis ɗin mun yi shi ne sakamakon sauƙaƙawa al'ummar wannan unguwa. Babban abin da za mu fi mai da hankali shine sasanci tsakanin al'umma.
A zazin Yusuf na Daba Ismail kuwa, mazauna Yalwa ne a ƙaramar hukumar Dala suka koka ta bakin lauyansu dangane da zargin harbi da suka ce wasu daga cikin jami'ai sun yi a yankin.
Sunana Barista Yusuf Mu'azu Sani. Client ɗina sun gaya mun cewa jiya an je unguwar Yalwa da yamma inda aka harbi yara guda huɗu. Kuma yaran nan da aka harba, in fact yanzu ma maganar da ake, ɗaya ya mutu tun jiya, kuma akwai bullet a cikin kwakwalwarsa har yanzu ba a ma cire ba. Akwai leta da muka shirya za mu je da ita kafa da kafa mu kai wa kwamishinan 'yan sanda. Waɗanda duk suka zama victim da waɗanda suka rasa rayuwarsu a yi masa adalci.
To wakilin namu dai Yusuf na Daba Ismail ya yi ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da 'yan sandan jihar Kano, amma har yanzu abin ya ci tira, sai dai ko a gaba. To mu dakata a rahoton Adam Abubakar Indallahi, wanda ya shiga kasuwar Sharaɗa ta ɓangaren 'yan mai, har ma guda daga cikin masu yar da man ya ce farashin man gyaɗa yanzu na ci gaba da yin ƙasa a Kano.
Kaga sabuwar gyaɗa ce ta bana, za ga farashin ya bambanta da na bara. Shi kuma sakamakon manja ba sabo ba ne ba, mafi yawanci dai na ajiya ne shi ake dan siyarwa yanzu. To muna sai da kwalban man gyaɗa dai 1800, kuma kwalban manja muna sai da shi 1900.
To rahotannin 'yan zazin kenan tare da ni Tijjani Adamu, Ibrahim Abdullahi Sauran ɗinki gare ka.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki 'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.